Assalamu alaikum wa rahmatullah. Tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga annabinmu manzon tsira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. A ci gaba da kawo muku abubuwan da yake faruwa a game da halin da ake ciki game da juyin mulkin da sojoji suka yi a Nijar, wanda ta kai ga ƙungiyar ECOWAS ƙarƙashin jagorancin shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu suka ɗau alwashin sai sun duk yacce za a yi sojojin Nijar sai sun ba da mulki, inda suka ba wa sojojin Nijar wa'adin sati ɗaya su miƙa mulki, in ba su bayar ba abin da yake duk abin da ya faru a tare da su, su suka jiyo, wanda wa'adi ya ƙare. Kamar yacce muka kawo muku a baya, an tura sarkin musulmi tare da mai girma General Abdulsalam Abubakar, tsohon shugaban ƙasar Najeriya, inda aka tura su su je a yi sulhu da sojoji, inda suka je sulhun nan amma ba su samu abin da bai yi armashi ba, ba a karɓe su yacce ya kamata ba, hasali ma ba su samu damar ganin shugaban ƙasa ba, an ƙi a ba su damar shiga su shi shugaban ƙasar Nijar wanda yake na mulkin soja a yanzu, kuma ba a ba su damar ganin tsohon shugaban ƙasa Muhammad Bazoum ba. Haka dai aka tattauna da wa'anda aka turo suka wakilci shugaban ƙasa, aka tashi ba a samu matsaya ba, suka dawo gida. Wanda muka kawo jiya yacca Sarki Muhammadu Sanusi na biyu, tsohon sarkin Kano kuma shugaban ko in ce kalifan ɗariƙar Tijjaniya, ya tashi da kansa ya je har Nijar, kuma ya samu gagarumar tarba a wajen sarakunan Nijar da sojojin Nijar, wanda aka kai shi har ya samu gagarumar tarba har ga shugaban ƙasar Nijar na mulkin soja, wanda suka zauna suka tattauna, idan suka tattauna tattaunawar sulhu don ganin an samu matsaya ba tare da abin ya kai ga yaƙi ba. Mun kawo muku jiya. To a wannan lokacin insha Allahu 'yan uwa za mu kawo muku irin gagarumar tarbar da aka yi wa shi Muhammadu Sanusi na biyu tun daga filin jirgi, tun daga fitowarsa daga cikin jirginsa da ya sauka har izuwa saukarsa a cikin da kafarsa a filin jirgi, da irin tururuwar da al'umma na jihar na ƙasar Nijar da sarakuna da wasu daga cikin sojoji suka yi mai, suka karɓe shi hannu biyu, wanda sarkin musulmi da tsohon shugaban ƙasa General Abdulsalam Abubakar ba su samu wannan tarfar ba. Wannan abin ya ɗorewa ya ɗorewa al'umma kai. Ya aka yi haka kamar sarkin musulmi da General Abdulsalam Abubakar da hukuma ce ma ta tura su, amma ba su samu irin wannan karɓar da shi Sarki Muhammadu Sanusi na biyu ya samu ba, wanda shi ba ma tura shi aka yi ba. Kamar yadda muka kawo muku a bidiyo ya faɗa da turanci muka fassara, ya fassara ya faɗa cewa ba gwamnati ce ta tura shi ba, a karan kansa ya je yana matsayinsa na shugaba ya ga ya dace shi bara ya tashi ya je ya tattauna da shugaban sojin mulkin sojin Nijar don ganin an sulhunta an samu matsaya ta yacce za a abubuwa za su ci gaba da gudana ta lumana, a samu matsaya ingantacciya, wanda ya faɗa haka. To amma in Allah ya yarda yanzu za mu kawo muku, za mu nuna muku yacce aka karɓi Sarki Sunusin hannu biyu da gagarumar tarfa da jama'a har aka karrama shi yacce ya kamata in Allah ya yarda. Baya ga haka kuma in Allah ya yarda za mu kawo muku bayanin Sarki Muhammadu Sanusi na biyu da bakinsa, wanda bayan sun gama tattaunawa da shi shugaban ƙasa da sai fito ya riga ya je masaukinsa ya zauna, aka yi wa mutane bayanin irin yacce suka tattauna kuma da amsar da zai dawo in ya dawo gida insha Allahu zai zo ya gana da shugaba Bola Ahmed Tinubu ya gaya mai ga abin da aka tattauna. A biyo mu yanzu in Allah ya yarda.
Wannan.
To alhamdulillah, wannan shine gagarumar karɓar da aka yi wa shugaba Alhaji Sarkin Kano, tsohon Sarkin Kano Alhaji Muhammadu Sanusi na biyu, a tun da bayan saukarsa a filin jirgi na ƙasar Yamai, ko mu ce jihar Yamai, babban birnin Nijar kenan, yayin da ya sauka don yin sulhu da shugaban ƙasar Nijar na soja, na mulkin soja a yanzu. An ga irin tarfar da ake mai. Insha Allah yanzu kuma za mu kawo muku muryar Sarki Muhammadu Sanusi na biyu a ji daga bakinsa da Hausa bayanin da yi akan tattaunawar da suka yi da shi shugaban ƙasar Nijar ɗin na sulhun da ya je yi, kuma da abin da in Allah ya dawo da shi Najeriya zai gana da Bola Tinubu, ya isarwa da Tinubu saƙo ga abin da suka tattauna don ganin an samu matsaya mai kyau bata kai ga yaƙi ba.
Na zo a matsayina na shugaba, ba a kan wakilin gwamnati ba. Abin da yake faruwa tsakanin Najeriya da Nijar abu ne wanda ya damu dukkanin waɗanda suke mazauna ƙasashen. Ba mu taɓa samun matsala tsakaninmu da Nijar ba, kuma ba ma fatan Allah ya kawo matsala. Bai kamata shugabanni na addini da na al'ada da kuma shugabannin al'umma waɗanda suke da hanya zauna su sa ido akan irin wannan ba. Saboda haka mun zo da fatan zuwanmu zai buɗe hanya ta samun ci gaba na tattaunawa tsakanin hukumar Nijar da Najeriya. Mun yi magana da shugaban ƙasa, mun saurari jawabi mai kyau daga wajensa, kuma yanzu za mu je Najeriya insha Allah, za mu samu shugaban ƙasar Najeriya, za mu isar da wannan sako. Ina zaton wannan shine sako na farko tsakanin shugaban ƙasa da shugaban ƙasa. Ba sako ba ne da za mu zauna mai magana gidan rediyo kafin mu isar da sako, sai dai muna kira ga al'umma duk inda suke ai mana addu'a Allah Ubangiji ya kawo mana zaman lafiya.
Jawabin tsohon sarkin Kano kuma shugaban, ko in ce kalifan ɗariƙar Tijjaniya, Sarki Muhammadu Sanusi na biyu kenan, bayan tattaunawar sulhu da ya da shugaban ƙasar Nijar na mulkin soji, wato General Abdulsalam Tchiani kenan, inda an ji yace ya bayyana abin da kaɗan daga cikin abin da suka tattauna, da kuma Allah ya dawo da shi ƙasa Najeriya zai gana da Tinubu a ci gaba ya gaya mai abin da yake, kuma Allah ya yarda insha Allah zai ci gaba da ƙoƙari kamar yacce muka kawo muku jiya. Ya faɗa ce zai ci gaba, zai iya bakin ƙoƙarinsa don ganin an sasanta saboda al'umma, saboda ƙasar Nijar da Najeriya a ci gaba da ma'amala ta danƙon zumuncin da aka saba a baya, a ci gaba da ma'amala kamar yacce aka saba, komai ya zama normal. Ba iya Najeriya da Nijar ba gaba ɗaya ba, hatta da Afirka gaba ɗaya, a zo a ci gaba da harka. In Allah ya yarda ba za ta kai mu ga yaƙi ba. Fatan mu a nan Allah Ubangiji ya sa wannan shiga tsakani da Sarki Muhammadu Sanusi na biyu ya zama alyayi, ya zama alkhairi. Allah Ubangiji ya sa sanadin sa bakinsa da Allah ya sa har sojojin Nijar ɗin suka yi aka yi sa'a suka karɓe shi, suka zauna suka ji uzurinsa kuma suka karɓe shi hannu biyu. Allah ya sa ya zama alheri, Allah ya sa ya zama silar mafitar da za a samu zaman lafiya, a daidaita sojojin su daidaita da su shugabannin fararen hula da su Bola Ahmed Tinubu da ƙungiyar ECOWAS da gaba ɗaya, a ci gaba da mu'amala, a san dai mafita ba tare da an ta kai ga yaƙi ba. Allah ya kawo mana haka, Allah ya kawo mana lafiya da zama lafiya a Najeriya da Nijar da Afirka gaba ɗaya. Duk wanda yake ƙoƙarin kawo mana tsaiko, ya kawo mana Hanyar da ba za a zauna lafiya a Afirka ba. Ya Ubangiji, ya mana maganinsa. Allah ka ba mu lafiya da zaman lafiya. A ci gaba da kasancewa da mu a wannan tasha ta Zumuncin mu TV don ci gaba da kawo muku abubuwan da yake faruwa, tare da kawo muku karatuttukan malamai daban-daban don wayarwa da al'umma kai akan addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.